Masana dai suna ci gaba da sharhi dangane da sabuwar ƙungiyar ta'addancin nan wanda ake kira da Lakurawa, wanda suka bayyana a jihar Kebbi da Sokoto, wanda suke gudanar da ayyuka na ta'addanci da sunan addini. A yau ma dai mun karo da jawabin wani malami dangane da aikace-aikacen wannan ƙungiya ta Lakurawa. Ya yi matuƙar bayani masu mahimmanci masu kuma tada hankali dangane da wannan ƙungiya, wanda za mu buƙaci jama'a su daure su saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe domin ku je irin shirin da ake wa arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa da su wa'annan Lakurawan da sun bayyana da sunan addini ne, har ma sun gabatar da wasu ibadoji da maulidi da sauran al'amura makamantan wannan. Za mu iya fahimta cewa akwai wata maƙarƙashiya da ake shiryawa domin ganin an ruguza addini da kuma al'ada da kuma yankin arewa baki ɗaya. Dukkanin abin da yake gudana na ta'addanci a Najeriya, za mu fahimci cewa ta'addanci ne ke haifar da ta'addanci, yayin da wasu da dama ma suke karyata wannan ƙungiyar, suna cewa 'yan fashin daji ne kawai suka rikide suka canza wa kansu suna. Amma ba taɓa ganin cewa an samu sababbin ƙungiya da dama. Mutane suna da tababa akan haka, sakamakon yadda dama aka ga yadda ta'addancin 'yan bindigan ke sauyawa daga ta'addanci zuwa faɗa na addini, a inda suke ƙoƙarin alakanta kansu da addini yayin da suka kai hari, suna kabbara, suna kuma nuna sun samu nasara, kuma nasara daga Allah yake. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da mutane sa suka ce wannan ƙungiya ta Lakurawa ƙarya ne, 'yan bindiga ne kawai suka canza salo domin su ci gaba da ɓata wa addinin Musulunci suna da kuma al'ummar Musulmi, da kuma ƙara jefa arewacin Najeriya cikin mawuyacin hali. To, ba ta ɓata lokaci ba, za mu so baku da cikakken jawabin nan mai mahimmanci dangane da wannan ƙungiya da kuma aikace-aikacenta a yankin arewa. Muna fata Allah ya ba mu nasara, ya kawo mana ƙarshen wannan tashin tashina da ya addabi arewacin Najeriya.
Ta'adda ba, to mu da akwai 'yan ta'adda wannan yankin. To ma sai aka samu wasu waɗanda ake kira Lakurawa, su ba Fulani ba ne. Mafi yawansu za ka ga ko dai buzayi, don mafi yawa ma waɗanda aka kashewa za ga ko kaciya gaba ɗaya ba su da. Mutanen Mali na, mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu. A su da suka zo nan ƙasar tamu a waɗannan dazuzzukan, farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda, za su kore 'yan ta'adda, kuma suka yi haka ɗin, don duk inda bandit yake a cikin waɗannan dazuzzuka sai da sun ka shiga sun haka na kashewa, sun ka kora na korawa. An fahimci abin da nake so in faɗa? To su daga cikin matsalarsu, farko sun zo mutane da gwadin cewa kamar suna da addini ko addini a manufarsu. Da yanzu ma abin da ke faruwa a yankunan mu, in suka kama ka kana aske gemu gaba ɗai, to za su yi ma faɗa, su sa ka dole sai ka aje gemu. In suka ga wandonka yana ja ga ƙasa, za su yi ma magana dole ka ɗage wando. Amma kun san matsalar kuma, shekaran jiya rana Ladin da ta gabata sun kai mauludi kuma. Sun kaɗu sun kai mauludi kuma an taru ƙwarai. An gane ko? To kaga wanda ya ce ka ɗage wando, ya ce ka aske gemu, in wani ya zo sai ya ce to kaga 'yan Izala na ko Ahlus Sunna ne. To ma kun sun yi mauludi. Sannan na gaba kuma, in so a gane ka za a anshi wayarka, a lalaba, in an ji waƙa to za ka kwanta a yi ma buloli. Za a zane ka a goge waƙoƙin, a ce ba a sauraren waƙa. Shekaran jiya ranar Larba sun shiga kasuwa ta garinmu ranar Larba, wagga Larba da ta wuce ta banda jiya. Suka bi makamai, ai duk bandit da gani ba su da makaman da a gare su. Sun shiga garin nan gari, da suka shiga sai suka bi shaguna, duk mai shagon da ke sayar da sigari sai a tattaro duk kaya, sai a je a banka musu wuta a ƙone. Kuma akwai rahoton suna yasa sun sani, gwamnati ta sani da sauransu, duk an san da wa'annan. To kaga tun suna 'yan kaɗan, farko sun zo, da suka zo cikin garin Balle da rana suka shiga gidan sarki, sun ka kama shi, sun ka kwantar da shi, sun ka yanke shi. Sun ka dawo suka shigo garin Balle, suka zo inda base na sojoji yake, sun ka ɗauki motar sojoji tare da alburusai da manya-manyan makamai, sun ka wuce da su, ba a kama su ba kuma. Suna zuwa garuruwa da yawa, ka yanzu maganar da nake yi muku, akwai garin da suke zuwa, an samu matsala sai suke hukunci.
Za su ce ma hakimi ya aka yi hukunci, in bai daidai ba a walwale hukunci, in ya ci a hukunta hakimi a hukunta shi. In suka je ran Juma'a, suna zuwa sallar Juma'a, in suka je liman bai iya Larabci ba ko yana huɗuba yana kurarra, sai su ce liman ya shiɗo, sai wani cikinsu ya hau ya yi huɗuba ya ba da sallah. Ta ce liman ko ya koma makaranta ko a kawo wani a yi mai interview, sannan a ce shi kuma ya ci gaba da bayar da sallah. To ashe kaga ya kamata tun suna farko farko a ce an ɗauki mataki. To amma yanzu ba ruwan gwamnati, sai abu ya wuce wuri sannan a zo a ce kuma za a ɗauki mataki. To wannan irin abin da ya faru da wagga matsalar, an kamar ta sai da ta girma. Wai kun sai yanzu ita gwamnati, ni a nau tunani, ba ma da gaske take faɗa da 'yan ta'addan ba. Kawai sun ga guguwa ta siyasa ta taso musu za ta ci su, don mutane ba za su ci gaba da tsura ido ana kashe su ba, ana kashe Fulani, ana kashe Hausawa. Ai wannan matsalar kowa ta shafa. Ba Fulatani an hana shi kiyo, in ba ɗan ta'adda kake ba, su 'yan ta'addan ba su bari kai kiyo, ko su je su kwashi shanunka ko su kora ka, dole ka bar daji, ko dai ka shiga a yi da kai ko ka rasa dabbobinka. To su Fulanin mu inda an na ƙwarai kai har 'yan ta'adda wallahi ba daɗi suke ji ba, kamar yadda an kai ta magana. Shekaran jiya muke magana da wani wanda a garin Galadi, kaga suna kusa da kusa inda ake ta'addancin. Ya ce wannan Halilu Sububuɗin ya tara kuɗi har bai sa abin da zai yi da su ba. Kwanan baya da gadamanan nan wasu kuɗinsa miliya 50 cikin kuɗin da ya aje, sai ruwa na taɓa sun kai hunhuna sun ka lalace. Wala zuwa ya cikin gari ya yi gina haka da shi da sojoji ne da yake cewa suka yi gina a tsakiyar gari inda kawai ake ce magarka, yassa wa'annan kuɗin ya turbuɗe, ya ce a mai da ƙasa a rufe, ya ce kuma sai ya ga wanda zai tone ƙasan nan, ya ce zai ɗebi kuɗin da an na ƙwarai waɗanda ba su lalace ba. Kuma an karasa wanda zai zo ya tone ya ɗebe na ƙwarai. To kaga abin an bari ya girma. Miliyan 50 ko ga mu muna jin yunwa. Sannan kai ku bari ku jiya. Da yawa wa'yanga da ake magana cewa 'yan ta'adda ne, suna da dabbobi, kuma dabbobinsu ana kai musu dussa a daji. Tireloli tireloli, wani wanda abin ga yake faɗa min, ya ce wala su sun sani, za ga sadda ake zuwa da tireloli ana shiga ana wucewa daji ana kai dussa. Wa ke kai mai ita a daji? Kuma an san mutanen da suke hulɗa da su, wanda suke ba suna sai musu dussa suna aika musu. Allah ya shiryar da al'ummanmu. Da haka dai matsalar tsaro.
Ko dabbobin ba kwasa su ake ana kaiwa ƙasashe waje ana sai suwa ba.
To kun gani, da haka dai matsalar tsaro wala matsala ce wadda adda yawa. Dole in ana son gyaranta sai an dawo an be an koma ma addini, ya addini ya ce. Kuma wala da yawa su ma Fulanin waɗanda an kasa ta'addancin an yi amfani da su ne da abubuwa. Na farko dai ana ganin suna da ƙaramcin wayewa. An gane ko? Waɗanda an zaune a daji cikinsu. Za a je a ɗauki mutum da Hausawa za a ɗauka tewa, za a yi kidnapping tare da su, amma an je daji an kira waya sai a ce ba Fulatani ya yi magana. Shi yasa mutane ke cewa Fulani ne, don mafi yawa wayar da aka yi sai ka ji duk mafi yawa muryar ba Fulatani ne. Shi Bahaushe yana ciki amma ba zai yadda ya yi magana ba, don shi yana da wayo, zai ce shi ya yi magana an san murya ta gari, za a yi saurin kama shi. Da masu da ba su hulɗa da mutanen gari, su ko su yi magana an ji muryar su, ba a ma san su ba balle a gane muryar su. To da haka aka yi ta yaɗa abin, aka yi ta yaɗa abin, har abin ya kai inda ya kai a yanzu. Da haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna mafita. Da haka gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah ta yi da gaske. Jami'an tsaro su yi da gaske. Wala jami'an tsaro da yawansu su ma suna amfani da matsalar tsaron wurin kwasa dukiyar al'umma. Su je wurin 'yan ta'adda ya an kamo a ɗora musu kuɗi da yawa. Ai kun jiya dai da yawa kana ji ana faɗi an sha kama ɗan ta'adda, sai a zo a sakai, a sake kama shi, a sake saki ne, biya yake yi ana sakinsa. Ni na ga bidiyon wani yake faɗi, shi da aka kama shi ya ce wanga kamu da aka yi mai shi an na bakwai. Ya ce to ya aka kai ta? Ya ce na farko dai da an ka kan mai ba ma je ko ina ba tun cikin mota. Ke mu a ƙasanmu akwai wanda an ka kama. Wala da aka kan mai sai ya faɗi a garinsu a gidanai yana da kuɗi kaza. An ka je an ka ɗauki kuɗin kuma ƙarshe saki ne an kai.
Akwai jami'in tsaron da ya zama a wurarenmu, ya kashe mutane da yawa da sunan 'yan ta'adda. Shi ya kai garinmu, ƙasanmu, da an ce yana biɗakka, to an ɗauki kawai Azra'ilu ne ya kira ka don zai kashe.
A 9 ga watan Nuwamba ne shekara ta 2024, rahotanni daga jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ce aƙalla mutum 15 ne suka mutu a wajen wani artabo tsakanin mutanen gari da mayaƙan nan na wato ainihin Lakurawa. Lamarin da ya faru ne a ranar Juma'a kusa da garin Mera. Jamilu Gulma, wakilin jaridar Blueprint a jihar wanda ya bibiyi lamarin, ya ce waɗansu makiyaya ne da suke kiwo a garin Mera, mutanen da ake sa ran 'yan Lakurawa ne suka ƙwace musu dabbobi. Sai makiyayan ya ruga da gudu ya shaidawa mutanen garin abin da yake faruwa. Saboda haka matasan gari suka je aka yi artabo tsakaninsu da mutanen a cikin jeji, inda aka kashe mutane 15 tare da jikkata wasu da dama. Jamilu Gulma ya ce mutanen gari sun yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindiga tare da jikkata wasu da dama, amma sai dai sun ɗauke gawawakin 'yan uwan nasu, ba su bar shi a nan ba. Mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar Tafida, ya kai ziyarar jaji a garin Mera tare da kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da mai martaba Sarkin Kabin Argungun, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Sannan ko a makon ma da ya gabata, hukumomi da jama'an jihar Sokoto da ke makwabtaka da jihar Kebbi sun nuna damuwa kan bular ƙungiyar Lakurawa masu iƙirarin jihadi da ake gudanar da harkokinsu. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Idris Muhammad Gobir, ne ya bayyana hakan a yayin gabatar da wata makala a lokacin da ɗaliban kwalejin horon soja na Nigeria Defense College da ke Abuja suka kai wa jihar ziyarar ranar Juma'a da ta gabata. Mataimakin gwamnan ya shaida wa BBC cewa 'yan ƙungiyar waɗanda suke ɗauke da manyan makamai suna yawo tare da wa'azi ga mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu da Illela. Wata majiyar ta shaida wa BBC cewa 'yan ƙungiyar sun shiga yankunan Sokoto da jihar Kebbi ne daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali, kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. Sukan yi wa'azi tare da shaidawa jama'a cewa su ba su tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'in gwamnati na siyasa, kuma ba su yarda da karatun boko ba. Masana harkokin tsaro na ganin cewa ɓallar wannan ƙungiya ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar, idan aka yi la'akari da cewa wuri ne da fitacciyar ƙungiyar na mai ikirarin jihadi wanda ake kira Ansaru, wanda ake tunanin cewa mafakarsu yana wannan guri, kamar yadda Kabiru Adamu mai kamfanin Beacon Consulting mai bincike akan harkokin tsaro a yankin Sahel ya shaidawa wato ainihin BBC Hausa. Sojoji dai sun yi ikirarin ƙoƙarin ganin sun kawar da wannan ƙungiya ba tare da ɓata lokaci ba, duk da kasantuwar dai har yanzu 'yan fashin daji suna cin karansu ba babbaka. Shin akwai yiwuwar cewa gwamnati za ta iya kawar da wa'innan mutane cikin ƙanƙanin lokaci? Muna fatan nasara da kuma zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Allah kuma ya yi mana maganin masu hannu a cikin wannan lamari da kuma taimaka musu.